Ku ba da haɗin kai wajen ganin 'ya'yanku sun samu abin da za su iya dogara da shi a rayuwarsu. Su yi karatunsu, su yi karatunsu. Duk abin da Allah ya sauƙaƙe musu na karatunsu na boko, su yi karatunsu. Amma ku yi ƙoƙari su iya wani abu da a rayuwa ko da ta ɓaci za su iya tsayuwa a kan kafarsu. Idan sun samu aiki, alhamdulillah. In ma ba su samu aiki ba, ga sana'arsu a hannunsu. In ba su samu aiki ba, ga kasuwancinsu a hannunsu. Waɗannan 'yan mata da yawansu akwai baiwa da Allah ya musu. Iyaye ne suka takura su. Ta yi WAEC, bata ci ba. Ta yi NECO, bata ci ba. An sake biya mata, bata ci ba. Ta sake yi, bata ci ba. Ku kai ta ta koyi ɗinki. Haka ne, ku kai ta ta koyi ɗinki. Maimakon ku biya kuɗi wani ya zauna ya zana mata, inda saƙa ko ɗinki kuka sata, da ta samu abin da za ta iya taimakawa aurenta. Ku kuma matasa, kar ku yaudari kanku. Ku kuma matasa, kar ku yaudari kanku. Yadda kuka ɗauki rayuwa ba za ta yiwu a haka ba. Nasara ba a yin ta, ba a samunta da dabara. Nasara ba a samunta da dabara. Ku tsaya ku yi ma kanku faɗanta na su. Kuskure ne a ce yau shekaranka 25 amma ba za ka iya sayan zani wa mahaifiyarka ba. Kuskure ne a ce yau shekaranka 30 amma takalmi ma mahaifinka ne zai saya maka. Kai baka ma kanka adalci ba. In tarbiyyar da babanka yi maka kenan, babanka ma bai maka adalci ba. A ce yau ka shekara 25, shekara 30, har yanzu baka fara amfanan uwarka ko ubanka ba, baka ma kanka adalci ba. Wadda ya maka wannan tarbiyyar shi ma bai maka adalci ba. Ku tashi ka kai kanka gunda za ka nemi abin da za ka yi. Idan harkar kasuwa ne, ka kai kanka ka koyi kasuwa. Idan sana'a ce, ka kai kanka ka koyi sana'a. Idan wani aiki ne, ka kai kanka ka nemi aikin. In ka dace fa ni'ima, in ma baka dace ba, ka nema ma kanka mafita a rayuwa. Matsalar da muke samu yau, yaro zai samu yana da diplomansa ko NCE-nsa ko kuma yana da digiri a hannunsa, amma tun shekara 5 yake zuwa interview, waje kaza bai samu ba, waje kaza bai samu ba, amma a shekara 5 ɗin nan dole sai ya samu aikin, ba zai nemi wani abu da zai yi a rayuwarsa ba. Wannan batan basira ne. Kar ku yadda ku kashe zuciyarku. Yau a cikin al'umma, almajirai da malamai suna daga cikin waɗanda aka fi musu kallon kaskanci da yawa, saboda da yawa sun kashe zuciyarsu. In muna taɗi ko an ramma wannan irin wadda ba mu tare da su anan, in na ce musu ai ma'aikacin jinya ne, nurse ne a teaching hospital namu kaza kaza, sai su ce an ramman. Kaga ai tunaninsu bai haka ne, tunaninsu bai kamata ustaz ko mahaddacin Alkur'ani ya zama haka ba. An rena constituency malamai, an rena constituency almajirai. In ka je umra ana tunanin waye biya maka, in ka sayi mota ana tunanin waye saya maka. To ku tashi ku almajirai da malamai ku yaki wannan abu. Akwai da yawa, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa wadda wai sun ɗauki harkar siyasa harkar arziki ne, don waɗansu wai sun ɗauke ta ma sana'a ce. Abin mamaki, abin kunya, doctor, yanzu har akwai ustazai har malamai wai wadda suke faɗa akan 'yan siyasa. Wannan na goyon bayan wannan, wannan na goyon bayan wannan. To wai wannan ma, wannan ma, wai sai ya haɗa su rigima saboda team ɗinsu ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya ce kuɗin ɗan siyasa yake so, wallahi ba zai ƙare da mutunci ba, illa man rahimallah. Duk wanda ya sa maransa kuɗin ɗan siyasa yake so, yana da wahala sai wadda Allah ya ji kansa ya gama da mutunci. Allah bai ce kai in ka nemi kuɗin nan ba zai baka ba. Yadda ya nema ya samu, kai ma in ka nema da ka samu. Waɗansu wai gani suke ita ma siyasar sana'a ce. Wannan ya jefa mu a halin da muke ciki a cikin al'umma. Wadda ya dace ya jagoranci al'umma, ya dace ya zama shugaba, to bai da kuɗi. Tunda bai da kuɗi, jama'a ba za su zaɓe shi. Saboda haka mai kuɗi ake jira. Sai a ce wane mutumin kirki ne, amma bai dai ci ba. Saboda me yasa? Saboda bai da kuɗi. Al'ummar da ta mai da kanta haka, ai ta mai da kuɗin da za ta karɓa a gun ɗan siyasan shine dalilin da zai sa ta zaɓe shi.
To wannan kangi al'ummar ba za ta fita ba har sai ta waye. Ya zama za ka je ka nemi abincinka, wadda za ka zaɓe shi, za ka zaɓe shi don ya cancanta, don ya dace. Ustazai, ku tashi ku nemi na kanku. Ku daina rena sana'a, ku daina rena sana'a, ku daina rena sana'a. Yankan rake sana'a ce, ana kuma arziki da ita, ana arziki da ita. Ba wata kasuwar da Ubangiji ya ce in mutum na yin ta ba zai azurta shi ba. Ku daina rena sana'a. Da yawan ɗaliban ilimi, daga inda mutum ya fara tashi yana nasiha, to shi kenan ya fi ƙarfin ya yi wani aiki da shi a ganinsa kaskantacce ne. Kuma ta wannan hanyar aka yaƙi tunaninmu. Mai sana'ar ma yana ganin sana'ar ba sana'a ba ce. Wadda yake da sana'ar ma ya rena sana'ar, baya mata kallon arziki, baya mata kallon zai iya ci gaba da wannan sana'ar. Duk wadda ya tsare kasuwarsa, ofis ɗinsa, sana'arsa, nomansa, kiwonsa a bisa ƙa'ida na shari'a, to wannan aikin ya shiga ƙarƙashin fi sabilillah. Saboda ka iyaye, mu gyara game da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu, mu nuna musu hanya da za su bi su iya dogaro da kansu. Ku matasa, ku ji tsoron Allah, ku kama sana'a, ku kama sana'a. Yan uwa, duk wannan bayani da muka yi a game da abin da ya shafi neman na kai, kowa ya tashi ya nemi nashi. Neman ba zai samu dace ba har sai mun nemi dukkan abin da muka ambata kuma ta hanyar halal. Sai mun nema ta hanyar halal. Ka guji cin hanci da rashawa a bakin aikinka. Yana ɓata maka addininka kuma yana karya mutuncin al'ummarka. Ka guji mummunan aiki a bakin ofis, domin duk daren daɗewa akwai ran da za ka bar ofis ɗin. Abin da kai a ofis ɗin kuma za a tsaye da kai a tambaye ka.